Sunana Bala Muhammad, ni mutumin Dass ne, a wato ƙaramar hukumar Dass nan jihar Bauchi, Najeriya. To, abin da ya sa aka kawo ni nan a nan hukumar shari'a ta jihar Bauchi, wato saboda hotuna ne waɗanda abokaina na Facebook suka tono, wanda da na yi su tun shekara 10 da suka wuce, waɗansu 20 ma, kusan 20, da ni da mata da nake nema saboda nishaɗi da ɗan nuna farin ciki na na rayuwar nishaɗi da nake ciki. To shine sai wasu suka tono kwanan nan. To she kuma dai ya kasance ya soya daga hankalin waɗansu matan ko kuma a'a, ko waɗansu da suke waɗansu suka tunzura su. To sai ya kasance aka kawo ni nan cewa ransu ya ɓaci. Na yi shi akan faranta raina ne kuma da nuna kaina da 'yan matana. To amma kuma abin ya zama to akwai waɗanda ransu ya ɓaci. To maimakon su je su ce mini in share, ba su ce ba, sai suka nuna ransu ya ɓaci. To ko wasu ne ke tunzura su, amma ni ina ba da haƙuri, ina ba su haƙuri su waɗannan 'yan matan nawa har da iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri don rayuwa kowa da irin tasa. Ni ina rayuwa ta 'yanci ne, ɗan adam yana 'yanci, secular life, ba rayuwa ta ainihin na addini nake ba, ina rayuwa na 'yanci ne.
Ka ce 'yan matanka, akwai zargin cewa akwai matan aure a cikin waɗannan 'yan mata da kai ta sa hotunansu.
To saboda
Ina gaskiyar wannan al'amari?
To ni dai na san hotuna, ya hotunan wasu ya kai shekara 20 da ya wuce, waɗansu kuma shekara 10 sha, waɗansu kuma na ƙarshen shekara 6 ne. To amma waɗannan matan a lokacin da muke tare da su ba su da aure.
Dukkansu?
Yawwa, duk ba wanda take da, don tana da dama ta faɗa tana da aure a lokacin. Ni kuma na san ina aiki da hankali, ba zan kira matar wani sai dai bata gaya min ba.
Matan nan suna da yawa, wata hanya kake bi wajen shawo kansu har ka samu nasara a kansu haka? Ga ka ga.
Eh, suna da yawa kan. To yadda nakan shawo kansu, wani ma ya tambaye ni cewa wato akwai yadda za ka lallashe su a yi ma, akwai approaches kala kala. Kana ganin ajin yarinya ko ajin mace, in wani irin aji ne ka ɗauke ta, to ka san irin tunkaran da za ka mata, za ka gaishe ta, za ka kuma farkon ka san yadda za a bari in tambaye ki ko wani abu haka saboda ta tsaya ɗin.
Kana da iyalai?
To sai ku ga na.
Kana da iyalai?
A ban da iyali, ban taba, abin mamaki, ban taba aure ba saboda wasu dalilai har yanzu, saboda da na fi son sai na gama digiri ɗina na fara aiki, na gama na fara aiki, na fara nema, sai aka yi tafin ƙarfi na kan 'yan matan da nake nema saboda wasu sun saboda wasu ina zuwa dai.
Misali da kanne da yayu da baffanu da dangi suka ga wannan abun, ba ka ji wani abu na cewa misali ko ka ɓata sunan danginka ba?
Oh, ni ne? Eh, wato wani yaya na ya kira ni ma kwana kamar 3 da suka wuce, ya min magana lalle cewa sun ji labarin hotuna na da mata na kewayawa. To wani ƙani na ma ya kira ni ya min magana shi ma haka. To su ransu ya ɓaci, amma sun daɗe sanin rayuwa ta, saboda ni ko tun dama in dai sha'anin abubuwa rayuwa ta addini ne, ban cika zama a rayuwa irin ta addini sosai ba.
Daga ƙarshe, tun da waɗannan hotuna sun riga da sun baza ko'ina, an riga da an gani, kuma yanzu ga ka a gaban hukuma, kuma da alama ga shi shekaru ya cin maka, za a iya cewa ka ɗiga ɗan ba ka daina wannan abun har abada kenan, ko kuma akwai wata sauran rayuwa da kake ganin za ka ci gaba da yi?
Eh to, na san shekaru sun tura da sauransu, amma tun da ban yi aure ba, ina da niyya dai ko yaushe ko har yanzu ma, duk da makarar da na yi ban yi auren ba, ina so dai in sake aure, duk da na fara tsufa an sami ko da 'ya'ya biyu, amma cututtukan zamani su suke hana ni, su suka yaushe za ka iya zaɓen, ba wai sun hana ni ba, amma nake samun wahala wajen zaɓin wadda ta cututtukan zamani. Shi yasa kuma da yake na tsufa da yawa, ba da yawa ba, na fara tsufa, na fi son wadda take aiki. Na fi son wadda take ta yi makaranta tana aiki, saboda in muka zo muka sami 'ya'ya, ko na tsufa da yawa ko na mutu, sai da ci gaba da kula da 'ya'yan.
Yanzu ka da na sanin abin da kai?
Eh, gaskiya na yi da na shi ina da na sani ta ɓangaren cewa saboda ina da na sani ɗin wa Kamar mutanen mu, al'umman musulmai da mutanen mu na arewa, wanda su addini bai yadda da irin wannan abubuwa. To ni da yake rayuwa nan shi na yanci ne, shi yasa.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji daga bakinsa, wannan bawan Allah, tun da waɗannan hotuna suka fito muke karɓan kiraye-kiraye a ciki da wajen Najeriya kan cewa lalle lalle hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi ƙarƙashin wannan command namu na Hizba dole mu ɗauki mataki, saboda ya aikata abubuwa wanda suka saba ma dokoki na shari'a musulunci. Kamar yadda kuka gan shi a nan, ba wai mun zo muna interrogating ɗinsa ko muna zargin sa da zina ba ne. Zina wani abu ne daban wanda tukunna tabbatar da shi, shi ma wani abu ne, amma ka fito ka bayyana tsiraici a addinin musulunci shi ma laifi ne. Sakamakon wannan abin da bawan Allah ya na fito da waɗannan hotuna, a abubuwa da suka faru, wato na cin zarafi na ɗan adam, na damages da aka yi ma al'umma, musamman su waɗannan matattaki ɗin, abu ne wanda yake da yawa. Kamar yadda ya faɗa daga bakinsa cewa wasu hotuna an yi su shekara 20, wasu shekara 10, wasu kuma da wanda ya sako su kwanan nan, wanda kuma har yanzu kamar yadda ya faɗi akwai waɗannan abubuwan, ba wai ya rabu da su ba ne 100% in banda yanzu kama shi da aka yi da ya nadama. Wannan abubuwa da suka faru ya saka wasu matattaki yanzu sun yi aure, amma sanadiyan fitowar waɗannan hotuna auren su ya ƙare, wanda wannan kaga babban illa ne. Dalili ko shine waɗannan matattakin wasu sun zama iyayen wasu, wasu ƙannan wasu ne, wasu matan wasu ne. To kaga damages sun yana da yawa cikin al'umma. Wasu sun sake matan sanadiyan waɗannan abubuwa ɗin. A yanzu halin da ake ciki, maganar da muke da ku, akwai complaint da muka samu na wata a gabanmu wanda ita ma kusan ana maganar aurenta, amma saurayinta ya ga wannan hoton ya zo yana nuna mata ita ne ko ba ita ba ne, wanda bincike ya tabbatar akwai kusan alaƙa tsakani, wanda abubuwan da ya babu daɗi, abubuwan da suka faru a tsakani. Amma babban nasihanmu da za mu yi ma al'umma shine shi bayyana laifi, kamar yadda Alkur'ani yake gaya mana: "Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah yana jan hankali wanda suke bayyana alfasha bayan laifi, kamar yadda kowane al'ummar musulmi suka sani, laifi kowane ɗan adam mai kuskure ne da sauransu, amma ka fito ka bayyana wannan yana nuna kamar kana fito na fito da Ubangiji ne. To shi abubuwan da ya yi na kamar ya fito yana fito na fito ne, Allah ya ce dai azabtar da masu aikata irin waɗannan laifukan, wato kamar ya fito, wato Allah ya yadda zai da shi. To a matsayinmu na hukuma ba za mu ga an keta hurumi na Ubangiji ko dokoki na Allah mu saka ido ba mu ɗauki mataki a kai ba. Saboda haka shi yanzu da kuka ga mun yi arraigning ɗinsa a wannan a gabanmu, mun yi arraigning ɗinsa ne based on ya fito ya bayyana waɗannan abubuwa na tsaraici. Kuma abun baƙin ciki, abun takaici, shekarunsa wajen 70, wanda Malam Bahaushe ke cewa yana dab da kabari, amma ya fito ya yi waɗannan abubuwan a shekararsa 76. Amma alhamdulillah, yanzu cikin jawabansa yana cewa kamar yana ba da haƙuri, kamar akwai alamun nadama a cikin abubuwa ɗin, wanda mu kuma a matsayinmu na hukuma za mu ga menene, wasu dokoki ne za mu yi amfani da su wajen ɗaukan hukunce-hukunce da ya dace da sauransu. Su kuma waɗanda damage sai riga ya faru, shi ɗan adam musamman kira da za mu yi, idan matattakin da suka yi aure ne da sauransu, muna kira ga iyalansu, mazajensu, ko kuma a'a wanda ba su yi aure ba yanzu akwai manemansu, su yi haƙuri, tunda waɗannan abubuwa ba wai tabbatattun abubuwa ba ne, abubuwa ne wanda suke da shubuhohi, abubuwa ne wanda za ka samu haɗa hotuna ma duk ana iya yi irin waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka ba wai abu ba ne wanda aka tabbatar 100% cewa a'a ya yi lalata da su ko wani abu ya faru. Saboda haka muna kira ga al'umma, don Allah don Annabi a yi haƙuri, a bari hukuma muna bincike iya bincike na ganin waɗannan abubuwa da ake zarginsa shi Bala Muhammad na cewa ya aikata. Za mu yi bincike har zuwa ƙarshe, kuma za a duba menene shari'ar musulunci ya faɗa a kai don ɗaukar matakai a kai. Saboda haka ina daɗa jan hankali al'umma a kwantar da hankali, a masu iyalai wanda suka yi aure, zan nanata su yi haƙuri. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma wanda ya fi daidai a wajen Allah shine wanda in yi kuskure ya tuba. Yawwa, idan akwai wannan provision ɗin, Allah ma muka yi masa kuskure ya yafe mana, ballantana mu ɗan adam. Mu yi haƙuri da junanmu da sauransu. Wannan ƙaddara ne wanda Malam Bahaushe yake cewa mummunan ƙaddara. Muna fatan Allah ya kiyaye na gaba. Muna kira ga al'ummar musulmi su kwantar da hankalinsu. Hukumar shari'a musulunci tana bincike, kuma za a ji abubuwa da suka gudana tattare da wannan bawan Allah insha Allah. Da wannan takaitattun jawabai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.